To bari mu soma da jaridar Le Sahel Dimanche, wadda ta bugo labarin sakamakon zaman taro na ministoci da aka yi a wannan mako a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani, wanda ya sanar da labarin cewa an kafa waɗansu kamfanonin ƙasa guda biyu, cewa da kamfani mai kula da ayyukan tono arzikin zinariya mai suna Mazumawa National Gold Company da kamfani mai kula da ayyukan haƙo arzikin ƙarƙashin ƙasa uranium, cewa da Temersuwa National Uranium Company. Da fatan na faɗi da kyau. Kana dalilin kahuwar waɗannan sabbin kamfanoni guda biyu a cikin ƙasar shine na samun damar kulawa da tsarin tafiyar da ayyukan waɗannan kamfanoni guda biyu ba shige ko tsangwama daga waje, wato tabbatin cewa ƙasar Nijar ta samu cikakken 'yancinta, musamman ma dai a wannan fanni na tono arzikin ƙarƙashin ƙasa a Nijar, don kyautata buƙatu na al'ummar wannan ƙasa baki ɗaya. Sannan da dai a wannan zaman taron ministocin wannan makon ne gwamnatin ta sanar da labarin ɗage ranar shiga ajin karatun shekarar bana, wanda yin la'akari da halin da ƙasar ke ciki kan sha'anin afkuwar ambaliyar ruwan damina a waɗansu sassa na wannan ƙasar ne, lamari wanda ya haddasa dameji kan waɗansu ɗakunan karatu cikin wannan ƙasa, ga kuma tarin 'yanci ruwa waɗanda a yanzu haka waɗansu 'yan ƙasar ke rayuwa a cikin waɗansu ɗakunan karatu na wannan ƙasa. To don haka ne gwamnatin ta ce maimakon ranar 2 ga watan Oktobar mai kamawa, sai zuwa ranar 28 ga watan Oktobar kin ne za a buɗe ƙofofin shiga ajin karatu na wannan shekara. Yau ga dai wani jajirtaccen fasihin ma'aikacin ƙasa nan haka, ma'aikaci ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, wannan ma'aikacin wanda yanzu haka yana nan ana ta zance kan shi da tarin jinjina da yabo zuwa gare shi, ganin cewa ya kafa tarihi a cikin wannan ƙasa. Ayo kai abun ba na wasa ba ne, wai jiwa sabro da gatari. Yau malam, tun farkon makon da ya gabata ne yawancin kafofin sada zumunta réseaux sociaux suka yi ta wallafa labarai na irin wannan jajircewa da wannan ɗan ƙasa ya nuna. To wai wani ma'aikacin ƙasar ne kai? To malam, ba ka da labari? Tsohon ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma na ƙasar Nijar, cewa da Dr. Ilyas Idi Mai Nasara, ya koma kan aikin shi, yana can ya kama aikin shi na likita, wanda ganin irin ƙwarewar shi ta cika aiki, gashi kuma baya da girman kai a game da aiki na ƙasa da kuma kyakkyawan halaye na gabatar da aikin likita waɗanda Allah ya baiwa tsohon ministan tattalin kiwon lahiyar al'umma a Nijar, Dr. Ilyas Idi Mai Nasara. To wannan ne ya samu gabatan ƙasar masu mulki a wannan lokaci suka fiddo wata takardar mataki wadda ta baiwa tsohon ministan Santé Ilyas Idi Mai Nasara damar komawa kan aikin shi na likita. Aka ba shi wani matsayi na musamman a wani sarusin ma'aikatar likita na ƙasa, sarusi na ƙasa mai yaƙi da cututtukan da ba su yaɗuwa. Yau ma'aikacin ƙasa ne wanda ba da ɗaurin kai. Ana nan sai magana ake ta yi a saman réseaux sociaux. Ce ake kai, kaga ɗan kishin ƙasa, kaga mai kishin ƙasa nan. Cewa ake a ce mutum ya riƙe muƙamin minista kuma ya komo a gashi ya dawo ba girman kai ba ɗaurin kai, ya koma aikin shi wanda aka san shi da shi na kulawa da 'yan malati. A wannan sai mai kishin ƙasa. Wannan shi ake ce ma ma'aikacin ƙasa. Yau kaga ma irin da tsayin abokanan aikin shi da sauran waɗansu manyan mutane suke ta aika mashi saƙonnin cincina da yabo da na fatan alheri zuwa gare shi. Waɗansu ce mai suke, Ilyasu Idi Mai Nasara, ka cancanci jinjina, ka zama ba da misali a cikin ƙasar nan, kai ma'aikacin ƙasa ne wanda ke da wuyar samu, ka riƙe muƙamin minista kuma gashi ka koma aikin ka wanda aka san ka da shi. A cikin tsayin abokanan aikin shin ma waɗansu har tana mishi suka yi, wato tun a lokacin da shi Ilyasu Idin yana riƙe da muƙamin minista na kiwon lahiya, suka ce mishi ka taɓa hudun haka fa a wani lokacin, inda Ilyasu ya ce musu yana da aikin shi kuma yana son aikin shi, kuma ya ce musu ko a zuwa gaba idan ta kama ba ya riƙe da mukamin ministan, ɗaukar rigar shi za ya yi ta likita ya kuma koma ya je ya ci gaba da aikin shi na kulawa da 'yan malati. Yau ga shi kau haka aka yi. Ana samun irin su Ilyas Idi a ƙasar nan, ai kaga abin da sai a ce alhamdulillah, sai dai a yi hamdala. Ba irin waɗanda za a riƙe mukami ba an kai matsayi sama a ga cewa kai ya za ni kuma ini ni za ni koma ni da riƙe kaza, ni za ni ba kai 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 ba a samu irin mutane wanda ba su da irin wannan girman kan sai Ilyas Idi Mai Nasara. Billahi lazi kuma gashi nan ta bayyana a ranar 17 ga watan Satumbar fa takardar matakin ta fito nan take. Washe gari ranar 18 ga watan Satumbar kin takam takam daga tara Ilyas Idi Mai Nasara fa ya kama hanya kau, sai gashi tahi ya je wurin aikin shi. Yanzu ne zai dora daga inda ya tsaya. Dama ya bar tarihi, ya bar cikakken tarihi na yabo, na cincina, na sanin makamin aiki. To kaji yadda ake so ga ma'aikatan ƙasa wa, kaji kwa yadda ake so ga Ilyasu Idi Mai Nasara nan ya bada misali wa. A gurin Ilyasu Idi Mai Nasara ai alƙawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai, kuma ko kaga ya cika shi. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce to ku dakata, Ku dakata, ku dakata, ga wata cakwakiya nan haka. Cewa ta yi a mako dai wannan da ya gabata, fitaccen ɗan gwagwarmaya sananne a Nijar cewa da Muhammad Hamisu Mummuni ne ya samu wata takarda ga hannu, takarda daga babban darakta DJ na babban filin wasan ƙwallon ƙafa Stade Seyni Kountché. Shi Muhammad Hamisu Mummuni a nan dai cikin Stade Seyni Kountché ne yake haya, nan ne yake haya wani buro, a nan ne buron Muhammad Hamisu Mummuni yake. Kai kuma DJ na Stade Seyni Kountché sai ka tura Hamisu wata wasiƙa ta cewa ai suna buƙatar Muhammad Hamisu Mummuni da ya kwashe nashi ya nashi ya bar Stade Seyni Kountché. Wai a cikin takardar ko akwai dalilin cewa shi Muhammad Hamisu Mummunin wai ko yana tarurruka ana ganin shi wacece da wacece kai dai zance da cewa shi Hamisun ya san cewa an dakatar da duk waɗansu harkokin siyasa, kuma sai gashi shi a cikin burokin shi ana ganin shi da waɗansu 'yan siyasa ana wacece ana kara ana itace. Ha ba, yo ai jan hakan ne ke da wuya. Ta ce nan take sai Muhammad Hamisun ya mayar da martani domin kare kanshi daga wannan tarin kasahi da ya ce an mushi. Muhammad Hamisu Mummuni ya ce yau shekaru 24 kenan da yake haya wani buro a nan cikin babban filin wasan ƙwallon ƙafar na Yamai, ba a taɓa bin shi bashi ba ko na dala, da lokacin biyan kuɗin haya yayi biya yake, ko dala ba abin shi. Kwatsam haka sai a faɗo mishi a ce mishi ya tashi daga wuri, hada ma wani ƙage na ba gaira ba sabai babu dalili. Muhammad Hamisu ya ce to wallahi ba ya yarda wannan ƙage ga dai wannan ƙage da aka mishi, ya ce ba ya yarda. Ya ce shi ba kan wallasa ba ne, ba irin waɗanda za a yi barazana ba ne ta ba gaira ba sabai kuma a sha. A ya ce nan ba a sha. Ai an zo wurin. Ta ce maganar da ake dai yanzu haka Muhammad Hamisu Mummunin fa ya kai ƙara, ya kai ƙara gaban shari'a ga dai irin wannan alamar ƙulla-ƙulla da ake son yi masa da ƙazahi. A ba wurin ba ne ya ce haka kurin. Jaridar Lokanar Amfiri ta ce sanin kowa ne a ƙasar nan shi Muhammad Hamisu Mummunin ko a lokacin da ma ana siyasa fa irin wannan wai a gashi cikin wani gungun ko wani ƙawancen 'yan siyasa ko wani gungun 'yan siyasa a wuri kaza, duk tsawon shekarun nan fa ba ka ganin Muhammad Hamisu cikin waɗannan gungu-gungu ko wani ƙawance na waɗansu 'yan siyasa ko jam'iyyun siyasa. Balantana ma wai a wannan lokacin da aka ce an hana, an dakatar da harkokin siyasa a cikin ƙasar Nijar. Shikenan kawai sai a kwaso a zuba mishi a ce a'a an gashi na taron siyasa. A ina? Yaushe aka yi? In ji Hamisu. Ya ce to sai a je gaban kotu, shi babban darakta DJ King na Stade Seyni Kountché sai ya kawo dalilai da hujjoji. Ta ce ai kowa ya ga Muhammad Hamisu tun bayan afkuwar juyin mulkin 26 ga watan Juni. Muhammad Hamisu Mummuni shi ne ya kasance jagora tare da tarin al'ummar ƙasar Nijar, matasa musamman ma matasa mazansu da mata, aka shirya jerin gwano suka kwashe tsawon lokuta fa a nan zagayen Ramfon Hospital suka yi zaman dirshi don nuna goyon baya ga majalisar CNSP, musamman ma dai a lokacin da aka taiwa ƙasar nan barazana ta cewa za a kawo mata hari. A wannan lokacin fa Muhammad Hamisu Mummuni yake tare da jama'a a nan dai zagayen Ramfon Hospital, kuma shi Muhammad Hamisu ne ke kawo musu abinci har tsawon watanni 2 don kishin ƙasa, don nuna goyon baya ga wannan mulkin na soji. Kuma ta ce ana ganin shi yana yin irin dai kamar a ce wani entretien, tattaunawa da 'yan jarida, ya ba da nashi goyon baya ga wannan muhimmin tsarin kishin ƙasa. Duk ana ganin Muhammad Hamisu a gidajen talabijin. Kuma shikenan sai a komo yanzu kawai haka kurin a ce wai a an gashi na taron siyasa. To so ake bata Muhammad Hamisu suna, wai me yake faruwa ne? Dan dai ana tashi a koda yaushe cikin jaridu, a cikin muhawara, ana ta zancen Muhammad Hamisu Mummuni cewa shine mutumin ɗan ƙasa wanda ya dace a ce an da mukama mukamin babban jagora na majalisar shawara ta ƙasa. An ga cewa shine ya cancanta, shine ake so, shine al'ummar ƙasa ke so a ba wannan mukamin. To wai ko dan haka ne ake so a mishi wannan sari kanokin? Mutane kawai ku rasa wanda za kuma wannan ƙazahi sai masu goyon bayan wannan mulkin na shugaban ƙasa Cani. To a yi ta can wurin, ba dai su Muhammad Hamisu Mummuni ba, ba irin su ba ne. Zance na can a gaban kotu, duk abin da ya samu shamuwa kuma watan bakwai ya ja mata. Ga ma dai inda ake son a ƙara mai da hankali a nan a nuna kishin ƙasa, musamman ma dai a wannan lokacin da ake ta fatan al'ummar ƙasar Nijar, mazan mu da mata, mu nuna kishin ƙasa, mu so ƙasar mu. Kaga ko a fannin da ya shafi irin amfani da kayayyaki namu na gida, kaya na gida dai irin wannan da ya kawo na gargajiya, ƙira hannu, kaya na ayyukan hannu dai waɗannan namu na gida suna nan. Allah ya albarkaci wannan ƙasar da kayayyaki iri-iri na gargajiya gwanin shawa malam, ga kuma irin tarin masana na ayyukan hannu, billahi lazi suna nan, musamman ma a Village Artisanal ta Wadata mai babban jagora Ali Kilili. Ma'aikata suna nan bakin rai bakin hama, musamman ma da a wannan lokacin malam, kaga irin gyaran da aka yi wa wannan wuri Village Artisanal ta Wadata. Kaga abin kai malam, an yi mata gyara na musamman, an saita ta, an tsara tsaro, haske, shiga da fice, in ka shiga nan kadiba nan, an saka fitilu, an gyara, an tsaftace, an tsara samfarata. Allah to a yo mal sai ka gani a tsanake ma'aikata ke aikin nan malam. To sai dai ana buƙatar su ma 'yan ƙasa Tun daga sama a ga cewa muna kishi, musamman ma dai a ce dai in taro ya kama na ƙasa da ƙasa, a ga cewa duk tawagar 'yan Nijar malam kayan gida ne suka sa, shiga ta gida. Ka dibi misali da Burkina Faso, sutura tuwahin gida ga sunan iri-iri malam, samfari daban-daban na gargajiya. Wai abin mamaki malam, sai wai bature ya zo ƙasar nan fa shine zai yaba ayyukanmu. Amma mu ina ke hajiya kin higa ne muka sai wata sakwat ana zancen a wannan ai market in market in wace ce daga ina, daga wata ƙasa ture aka ƙasar wace ce, ga ƙasa ga kayanki hajiya. Kana waɗannan ma'aikata suna buƙata su samu goyon baya da haɗin kai da kamawar gwamnati, musamman ma ga abin da ya shafi a tsara musu hikima ta musamman irin wannan siyasar tsarin ayyukan hannu a cikin wannan ƙasa. In aikin hwata ne, in na ƙira ne, in na wace ce, in na ɗinkin ne, in na kayan gargajiyan ne, ga sunan dai iri-iri malam, ka gane su ga sunan tabarkalla, takalmi balka da dai sauran abubuwa makamancin hakan duka sunan malam fa. Sai ka ga wani lokacin ba sai an yi bako ne fa, za ka ga wani manyan magabatan mu an ɗauko tabulo irin wannan da ake mazane da ado, a sa mashi madubi, kaga ana ba baki yana cewa kaji an ce wannan kyauta ce daga ga kyauta nan mun yi. Su waɗannan masu aikin to ya kamata a mai da hankula a kansu. Sakuna waɗannan na 'yan makaranta, maimakon a ce sai an kawo daga wata ƙasa ko sai an yi oda daga waje, me zai hana a ba da su a nan gida a yi su? Ga mu da kayan aiki, ga mu da ma'aikata a nan, duk sai a buga don a samu tabbacin samun kishin ƙasar. Daga sama ne ya kamata a matsa. Haka zalika kamar in ta kama ma tafiya ta balaguro kamar irin wannan zuwa ayyukan hajjin nan, ai ana ganin kamfanoni sai sun yi oda sakuna sak sak da wani albe da ake ratayawa a sa wani fasfar da wani wane ne. To me zai hana a mai da hankali ga yin na gida, a dinga yin su na gida namu maimakon a yi oda daga waje? To sai an kama, al'umma ta kama, gwamnati ma ta kama. In aka yi hakan sannan a hankali sai a saba, sai ya zame mana jiki. To daga nan kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.